Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. An ruwaito daga Fatima 'yar manzon Allah tana cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mini, ka shedinki da rowa, domin rowa aibu ne, kuma baya kasancewa ga mai mutunci. Sannan kuma ita rowa itaciya ce daga cikin wuta. Sannan kuma na hore ki da yin kyauta, domin ita kyauta itaciya ce daga cikin aljanna. Abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana a nan shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci 'yar shi da ta riƙa yin kyauta. Wato ma'ana kyauta bai faɗi akan kowa ba, tunda har ya faɗa wa 'yar shi. Sannan kuma kyauta abu ne mai kyau, ya kasance mutum yana yin kyauta akai-akai. Sannan kuma in mutum zai yi kyautan, ya kyauta da abu mafi soyuwa a gare shi. Sannan kuma ya zamana kyautan mutum ya yi ne don Allah, ba don riya ba, ba don kuma ganin ido ba. Sannan kuma har wala yau, rowa ba abu ba ne mai kyau. Ya kasance ko da ma mutum bai roƙe ka ba, in har kana da halin da zaka iya yin kyautan, to ka yi. Idan kuma baka da hali, to ya kasance ka ba wa wannan mutumin haƙuri. Insha Allah, iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe.